Allah da rahamarsa ta tabbata a gare ku masu sauraro. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin littafin Ɗaurin Ɓoye, wanda marubuciya Huguma ta wallafa. Ni Humaira zan karanto muku shi daga farko har ƙarshe cikin yarda da amincewar Ubangiji. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, babi na ɗaya. Sake gyara tsayuwar shi yayi jikin mashin ɗin nasa samfurin Lifan ƙirar Motobi. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla yana sake ƙiyasta mintocin da ya kashe tsaye a ƙofar gidan. Tabbas banda wani babban dalili babu abin da za ya sanya shi zaman jira har kamar haka. Babu abin da ya tsana a rayuwar shi kamar jira. Mutum ne shi mai kiyaye ƙa'ida wanda bai yarda da samfurin wannan maganar da Hausawa ke bawa lokaci ba na African time. Sauke hannun nashi yayi ya maida dubansa ga madaidaicin gate ɗin da ke maƙale da katangar gaban gidan, wanda ya kasance shine ƙofar da zai sada ka da ainihin cikin gidan. Kamar jiran hakan kuwa ake, ƙofar ta soma yunƙurin buɗewa. Cikin sakanni kaɗan matashiyar da ke yunƙurin buɗe ƙofar ta bayyana. A hankali take takowa zuwa inda yake sanye cikin ɗinkin atamfa riga fitar da skirt wanda ya zauna wa jikinta das. Ta lulluɓe jikinta da mayafi wanda bai kai matsayin medium ba. A hankali ya yi ƙoƙarin mamaye fuskar shi da murmushi, duk da yadda fuskarta take kadaran kada, amma hakan bai dame shi ba, duk da yana ankare. Ba fara'a sannan ba kuma a ɗaure take can ba. Kallo take ƙare masa tun daga nesa kamar yadda ta saba masa duk sa'ilin da ya ziyarce ta. Shirt ce jikinsa ruwan makuba da baƙin wandon jeans mai matsakaicin kuɗi. Ƙafafunsa saye da takalmi buɗaɗɗe ɗinkin hannu na kasuwar Ƙofar Wambai. Fes yake, hakanan kayan sun masa kyau babu laifi. Sumar shi kuwa zuwa sajensa a gyare take, wanda hakan ya sake bayyana sirrin kyan da Allah ya bashi. Ba shakka banda wani abu guda tak, Muhammad ya cika mijin aure wanda za a iya nuna shi a ko'ina. Sai dai wannan abin da ya rasa ɗin ya sanya ta cire shi daga tsarin mutumin da ya cancanci aurenta. "Barka da fitowa, Gimbiya Zulaiha," ya faɗa cikin sassanyar muryarsa wadda na ɗaya daga cikin abin da ke burge Zulaihan tare da shi. Duk da bata taɓa jin za ta iya ba shi damar kasancewa cikin rayuwarta. Yana ci gaba da nazarin yanayin fuskarta a fakaice sanda ta amsa masa. "Barkanka," ta faɗa cikin wani salon shan ƙamshi da basarwa. "Har na fidda rai ai, na tsammaci yau ba zan samu ganin ki ba. Kusan da hakan ce ta kusa faruwa saboda za mu fita ne da mama. Sannan ma kuma ban san za ka zo ɗin ba. Yanzu ma zuwa na yi na gaya maka. Dan Allah, ya kamata a ce duk sanda za ka zo ka fara sanar min tukunna kafin ka zo ɗin." Ta faɗa kanta tsaye tana yamutsa fuska. Murmushi ya saki gami da ɗan dukar da kanshi ƙasa yana wasa da duwatsun da ke shimfiɗa a ƙofar gidan. Bai ce komai ba sai murmushin da ya ci gaba da fitarwa yana tattaunawa shi da zuciyarsa. Tabbas ya san wannan rana na nan tafe, fiye da haka kuma na nan zuwa nan gaba kaɗan. Wannan ba baƙon lamari ba ne a gare shi. Zulaiha ba ita ce mace ta farko da makamancin hakan ta faru tsakaninsu ba, sai dai ba zai yanke mata hanzari ba. Zai jira ta har zuwa ranar da za ta furta ko ta yanke alaƙar da ke tsakaninsu da bakinta. Sai bayan da ya kammala wannan tunanin sannan ya ɗago ya dube ta. "Shikenan, babu damuwa, ki haƙuri." Ba tare da ta tanka ba ta juya tana niyyar komawa cikin gidan nasu. "Ki gaida maman idan kin shiga, za ta ji," ta faɗa gami da jan ƙaramin tsaki can ƙasa ta shige gidan gami da rufe ƙofar gidan garam. Kai ya girgiza bayan shigewarta cikin gidan yana sakin murmushi tare da cije leɓensa na ƙasa. Cikin ƙwarewa ya haye saman babur ɗin bayan ya tada shi ya fige shi cikin gudu ya fice daga layin. Zuciyarsa cike fal da tunani da mamaki. Mamaki da har yau ya ƙi barinsa. Tsawon shekaru kenan wannan abin na ɗaure masa kai. Da gaske haka rayuwa ta koma? Ya gode Allah da bai yi gaggawar yi wa hukunci wa rayuwarsa ba. Titi ya hau ba tare da ya yi wata doguwar tafiya ba ya soma sauka daga kan kwaltar zuwa gefen titin. Dab da wasu jeran baƙaƙen motoci da farare aƙalla guda biyar ya soma ƙoƙarin tsaiwa, wanda tun kafin ya kai ga tsaiwar wasu matasa kimanin su bakwai sanye da kwat baƙi da fari suka doso shi.
Kowanne fuskar shi manne da baƙin gilashi, wanda hakan ya sanya baka iya ganin ƙwayar idanunsa, ya kuma ƙara musu kwarjini ƙwarai. Ɗaya daga cikinsu shi ya riƙe babur ɗin sanda ya sauka, yayin da ɗayan ya matso kusa da shi yana buɗe masa ƙofar ɗaya daga cikin motocin, wadda dukka ta fi su kyau da kuma girma. Sai da ya ga ya shiga sannan ya rufe masa ƙofar. Sauran suka zagaya suka shige ragowar motocin nasu, yayin da ɗaya daga cikinsu shi kuma ya haye babur ɗin ya bi su a baya. Ya dai kuwa, akwai wani sauyi ko ci gaba kuwa yau? Wani kyakkyawan matashi wanda akalla zai shekara 34 da ke zaune daga kwanar motar riƙe da magazin ya faɗa, yana duban shi. Fuskar shi na nuna alamun dariya yake son yi. Takalman ƙafarsa ya soma yunƙurin cirewa gami da agogon hannunsa ba tare da ya dube shi ko ya amsa masa ba. Ya danna wani madanni da ke gaban seat ɗin shi. Wani ƙaramin akwati ne ya fito, ya zuba agogon, takalmin har da wayar da ke hannun shi ƙirar Vivo bayan ya kashe ta. Ya maida akwakun muhallinsa, ya jingina da makarin kujerar, sannan ya waiwaya ya dube shi. Me kake tunani, Mahmud? Ita ɗin ma kamar sauran, abun ma kamar yana sake lalacewa ne. Ya ƙarashe maganar yana lumshe idanunsa tare da sauke numfashi. Duk inda zaka je ka dawo dai, shawara ta ce kan hanya. Na sha gaya maka ka sauƙaƙe wa kanka wahala. Ka laluba cikin familinka, akwai gomayyar 'yan matan da ke son ka. Ka zaɓi ɗaya cikin su ka huta. Kaga wannan babu wani fargaba tattare da kai. Duka ana tare. Kansa ya ci gaba da girgizawa ba tare da ya buɗe ido ya kalli Mahmud ba. Tsawon sakanni tamkar ba zai amsa mishi ba, sannan ya ware idanunsa yana duban seat ɗin da ke gabansa. Kana tunanin ƙaramin abu ne ya sanya na guje musu dukkaninsu na zaɓi in biyo ta wannan hanyar? Su ɗin ma kusan duka abu guda ne, babu wani bambanci. Halayyar ɗaya ce dai kamar yadda sunansu yake ɗaya. Abu guda dukkaninsu suke wa, manufarsu guda ce. Maganar tashi ta katse sakamakon shigowar kira wayar tasa. Ya maida ƙwayar idanunsa a hankali kan wayoyin da ke zuba a gefensa. Kusan lokaci guda idanunsu shi da Mahmud suka sauka kan wayar. Ramla, sunan da ke yawo kenan bisa sikirin ɗin. Murmushi Mahmud ya saki ganin ya kau da kanshi tamkar ba cikin wayar shi kiran ya shigo ba. Yallaɓai, ka ɗaga mana. Ƙyale ta kawai. Ya ba shi amsa kai tsaye gami da danna wani madanni. Wani ɗan ƙaramin abu mai kama da firij ya bayyana, cikinsa nau'ikan abubuwan sha ne masu sanyi, duka-duka ba su wuce kwalba 12 da gwangwanaye ba. Ɗaya a ciki ya ɗauka haɗi da kof, ya maida abun muhallinsa, ya koma ya jingina da kujera, ya tsiyaya yana kaiwa bakinsa ba tare da ya bi ta kan ƙorafin ɗaga waya da Mahmud ke masa ba. A maimakon hakan ma sai ya maye gurbin ƙorafin nasa da tambaya. Jirgin ƙarfe nawa za mu bi ne? Tun da ya masa hakan ya san bai buƙatar zancen, saboda haka shi ma ya taya shi. Yanzu airport ɗin muka nufa ai, tun da duka-duka awa guda da 'yan mintuna ya rage lokacin tashin jirgin ya cika. Ok, kafin nan mu biya na sauya kayan jikina. Ba matsala, ya faɗa yana gaya wa direban inda za su fara zuwa kafin su isa airport ɗin. A nutse ta miƙe daga saman abin sallar tana sakin 'yar ƙaramar hamma tare da furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", gami da ninke daddumarta ta mata ma'ajiya a muhallinta. Zara hijabin jikinta ta yi tana yi tana duba agogon da ke maƙale a bango saboda gudun makara. Ƙarfe 6 na safiya ya nuna mata. Hakan ya mata daɗi, ta tabbatar kafin lokacin tafiyarsu makaranta ta kammala dukkan abin da za ta yi ɗin. Gyara ɗan kwalin kanta ta yi wanda ke niyyar zamewa saboda santsinsa da kuma santsin sumar kanta. Sannan ta zura slippers ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fita a hankali. Makeken falon nasu shiru yake tamkar babu halittar kowa cikin gidan. Bugu da ƙari mamaye yake da ɗan sauran duhun asuba da bai gama yayewa ba. Babu motsin kowa don hatta da masu aikin gidan ba su tashi ba. Kunna ƙwayayen falon ta yi, take haske ya game ko'ina ya kuma bayyana asirin kyan da falon ke da shi. Sannan ta ci gaba da takawa a hankali ta doshi wani korido wanda a nan kicin ɗinsu yake. Kicin ne na alfarma wanda ya mallaki dukkan wani nau'in kayan amfani da kicin ka iya buƙata.
Kai tsaye ta nufi jikin wani ɗan ƙaramin allo wanda ke ɗauke da timetable na abincin da gimbiyar gidan ke buƙata kowace rana. Alhamis ce, saboda haka ta sauke idanunta kan Thursday da ke rubuce ɓaro-ɓaro, ta kuma karanta abincin da ke ƙarƙashin ranar. Kanta ta jinjina saboda yau aikin nata kamar mai yawa ne, gashi a jiya bata samu ta duba me za ta girka ba yau, sakamakon bacci da ya yi nasarar sace ta, tana tsaka da karatun test da za su yi a safiyar yau. Cikin hanzari ta buɗe freezer ta fiddo dukkan abin da za ta buƙata, sannan ta wuce store da ke cikin kicin ɗin ta fiddo kayan amfani, sannan ta soma aikinta cikin hanzari da ƙwarewa. Aƙalla ta shafa kusan mintuna 30 sannan ta jiyo motsi alamun ana niyyar shigowa kicin ɗin. Fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda ya sanya dimple ɗinta da ke duka kumatunta lomawa. Tun kan ta ƙaraso ta san wace ce. Ita kaɗai ce take tashi ta kama mata aiki. Ita ɗaya ce matar da hakan nan Allah ya haɗa jininsu take ƙaunarta. Ita ɗaya ce take ganin ƙauna daga idanunta, irin ƙaunar da ta rasa, irin ƙaunar da take buri da fata ta ganta daga wajen wadda ta yi silar kawowarta duniya. Sai dai har yau abin ya ci tura. A wajenta ne kawai take ganin kulawa, ƙauna da kuma sassauci. Ita ɗin ce kuwa ɗaya daga cikin masu aikin gidan ce, Inna Laraba. Fuskar ta faɗaɗe da fara'a ta ce, "Yanzu Inna Laraba, yau ɗin ma ba za ki kwanta ki huta ba? Ina cewa jiya da ƙyar kika samu ciwon ƙafar nan ya barki." Ita ma fuskar ta ƙunshe da fara'ar ta ce, "Banda abinki Shatu, ai ke ma kin san ban saba da wannan baccin bayan sallar asubar ba, kuma na tabbatar kina nan ki ɗaya kina fama da kacaniya." Ta faɗa tana ƙarasowa kusa da ita. Murmushi ta saki sannan cike da girmamawa ta gaida innar kamar yadda take kiranta tare da tambayar ta ya ƙafar tata. Amsa mata ta yi ita ma cikin kulawa kafin ta matso da niyyar kama mata aikin. Duk yadda ta so hana ta, amma innan sam ta ƙi, haka ta sakar mata suka ci gaba da aikin tare suna hira. Bata ankara ba ta ga lokaci ya ja har ƙarfe 9 saura na safiya. Idanu ta zaro don tun jiyan da daddare Anty Asma'u ta ja mata kunne cewar ƙarfe 9 za ta fita, kuma direba ba tsayawa za a yi jiranta ba, ruwanta ta shirya da wuri, ruwanta kar ta shirya, ta samu mai ajiye ta makaranta. Hakan ya sanya ta tattare komai a gurguje ta soma shiryawa saman ƙawataccen teburin cin abincin da ke sashe na musamman da ke cikin falon. Plates da spoon suka rage su ta ɗauko ta dawo da niyyar ajewa, daga nan ta shiga ciki ta shirya ita ma. Duk da cewa ita sai 10 za ta fita, amma dole ta shirya ta ba Asma'un ko da ƙarfe 7 Asma'un za ta fita. Kai tsaye ta tadda ta ta shirya tsaf cikin wata doguwar rigar material. Tana tsaye ta zuba make-up sosai, hannunta maƙale da 'yar madaidaiciyar handbag mai azabar kyau. Kafaɗarta rataye da mayafinta wanda haka ƙayata mayafinta yake. Ƙwayar idanunta saye da tafkeken sunglasses wanda ya kusan cinye rabin fuskarta. Tebul ɗin take ƙarewa kallo har sanda Aishan ta ƙaraso wajen. Tana ɗora plates ɗin saman teburin gami da gaida Asma'u. Bata damu da amsa gaisuwar da take mata ba, sai ma tambayar da ta jefo mata, "Wai ma biki shirya ba?" Ta faɗa cikin ɓacin rai tana zare gilas ɗin fuskar ta, kasancewar ta mace wadda ƙanƙanin abu sai ya ɓata mata rai ko ya tunzura ta. "Yanzu zan shirya insha Allahu," ta faɗa a tausashe. Cikin hasala Asma'un ta ce, "Kada ma ki shirya, wannan ya rage naki. Ni dama na soma gajiya da tafiya da ke gaskiya. Ya kamata Daddy ya bar ni hakan nan, ya raba mana tafiya tun da babu dole. Ina cewa tun jiya na sanar miki lokacin da zan fita, amma saboda tsabar raini da salon ki jawo mutum faɗa biki tashi kin gama komai akan lokaci ba." Kai, kai, me yake faruwa haka da sassafen nan kuma lafiya? Cikin ɓacin rai Asma'u ta juya tana kallon mahaifiyarta da ke saukowa daga stairs, shirye cikin tsadadden lace na alfarma, hannayenta da wuyanta duk sanye da jewels da bangles masu tsada.
Momi, ni da yarinyar nan ne mana. Wai ki duba fa ki ga jiya gaban ki na gaya mata when zan fita, shine wai har yanzu bata shirya ba. Garin yaya ke Aishatu? Jin tambayar ta bambara kwai, tunda dukkaninsu sun san mai ya tsaida ta. Hidimar abincin safen Asma'un ne, wanda dukkansu sun kwana da sanin cewa dan ta ita ma a soke abincin safe. Totally ma ba damuwarta ba ne abinci. Ya kuma kika tsaya? Je ki shirya. Idan kuma har ta gama biki fito ba, sai ki samu Nafif ya kai ki. Ta faɗa ita ma tana ɗan ja baya, tana jan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin da alama karyawa za ta yi, akwai muhimmiyar fita kenan. Juyawa ta yi a hankali ta doshi corridor ɗin da ɗakunansu suke. Sam ba ta yi mamaki ba, tunda ba yau ba ne farau. Hajiya Sa'adatu irin matan nan ne da ba su cika ganin aibu ko laifin ɗansu ba, bugu da ƙari tana da attitude na I don't care kan lamuran da ba nata ba. Ta yi ma rawar gani yau da ta tanka, idan da ta so Allah ya kyauta kawai za ta ce ta yi zamanta ta hau hidimar gabanta ya tasu, ko ma ya za su ƙarke ohon mata, in dai hakan ba zai shafi shalelan tata ba ko kuma ita ba zai kawo mata wani cikas ba. Duk da cewa a gurguje ta shirya, amma hakan bai sa ta samu nasarar tadda Asma'un ba. Sai ma Hajiya Sa'adatu da ta samu tana yunƙurin buɗe murfin mota za su fita ita da direbanta. Kallo ɗaya ta mata ta ce, "Gashi har Asma'un ta wuce tun ɗazun, sai ki ƙarasa titi ki bi ta haya." Ta ƙarashe maganar tana shigewa motar ta tare da yunƙurin rufewa. "Ba komai, zan ƙarasa ɗin Momi, a dawo lafiya." "Allah ya sa," ta amsa sanda direban ya fara jan motar suna niyyar ficewa daga gidan ba tare da ta damu da yadda Aishan za ta kai kanta makarantar ba. Tana nan tsaye har motar Momi ta fice, sa'annan ta soma takawa a hankali cike da nutsuwar da ta zama tambarinta. Ta bi bayan ƙurar motar ta fice daga gidan ta 'yar ƙaramar ƙofar da ke maƙale jikin gate. Duk da yake akwai 'yar tazara kaɗan tsakanin gidan nasu da bakin titi, amma sam bata ji tafiyar ba. Hakan ya faru ne sakamakon yadda ƙwaƙwalwa da zuciyarta baki ɗaya suka yi zurfi tare da nisan kiwo wajen tunani. Tunani ƙwaya ɗaya da koyaushe ba ta gajiya da shi. Hakanan bata san ran da babin tarihin rayuwarta zai rufe ba, hakanan bata san meye ƙarshen nasa ba, yaya ƙarshen nasa zai kasance. Wata iriyar cukurkuɗaɗɗiyar rayuwa da ta yi take kuma kan yi ita ke mata kai kawo cikin ƙwaƙwalwarta. Sam ta sha'afa sai da ta tsaida mai Nafef suka yi cinikin nawa zai kai ta, sannan ta laluba jakarta cikin fargabar ta fito da kuɗi kuwa. Allah ya taimake ta, jakar a ciki ta sanya kuɗaɗen da Daddy ya bata sanda zai yi tafiya. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana hamdala cikin zuciyarta. Kusan babu wanda ta tarar cikin ajin, sakamakon akwai tazarar awa guda daga lokacin da za a shiga lecture ɗin da sanda ta zo. Guri ta samu na musamman inda ta fi sha'awar zama ta zauna, annan ta zaro handout ɗinta ta ci gaba da dubawa kafin lokacin da za su zana test ɗin ya cika. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa muna maraba da shawarwari, gyara ko tsokaci daga gare ku. Za ku iya rubuta mana rubutaccen saƙo ku aje, za mu duba kuma mu maida muku da amsa da yardar Allah. Muna yabawa tare da jinjina a gare ku masoya tashar Sautin Hikima TV game da yadda kuke bibiyar mu. Muna miƙa jinjina a gare ku. Muna godiya.